To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. To a yanzu mun shiga zagaye na biyu inda za mu yi sharhi tare da bakonmu, wanda kuma a yau mun karɓi bakuncin a masanin harkokin tattalin arziki kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, Injiniya Magaji Muhammad. Injiniya, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum, Umar Gombe.
To wa alaikum salam. Barka da sallah.
Barka da sallah.
To masha Allah, da fata Allah ya karɓa mana.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Injiniya, mu fara kallon a kalaman mai alfarma Sarkin Musulmi da ya yi, inda yake shawartar shugabanni da 'yan siyasa cewa su rage tsadar rayuwa domin ba talaka damar walwala, shi ma ya san cewa ƙasar ana yi da shi, inda kuma a shugaba Bola Ahmad Tinubu ya aka dace, wato shi ma a cikin saƙonsa ya ce ya damu, wato a shirye yake ya sarayar da abubuwan jin daɗi domin Najeriya ta inganta. Ya ka kalli wannan shawara ta shi mai alfarma Sarki Musulmi da kuma kalaman shi Bola Tinubu?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Umar, ina mana barka da sallah. Masu kallon mu gida Najeriya da wajen Najeriya, barka da sallan ku. Dangane da tambaya da kai ko bayanan da suka yi, a wannan abu ne mai kyau da ya fito daga Sultan mai
alfarma.
Mai alfarma Sultan da kuma mai girma shugaban ƙasa a Bola Ahmed Tinubu. Kalamai ne masu kyau. To alal hakika dama shi Sultan ya dace irin waɗannan kalmomin. Banda shi, sauran shugabannin al'umma na kowane mataki, daga gwamnatin tarayya, gwamnatin jihohi da kuma har ma ƙasa-ƙasa local government, inda ana irin wannan tunatarwa, to masu mulkinmu giyar mulkin ba zai rinka iban su su mance hankalinsu a gefe ba, su ɗauki rayuwar duniya, son kansu, iyalansu gaba da talaka. Domacin da zarar an zaɓe ka a mukami kowane iri ne kuwa, da kan shugaban ƙasa, gwamna, sanata, ɗan majalisar tarayya na jiha, chairman na local government, kai ko ma kansila, ka zama bawan talaka, ka zama bawan wanda ya zaɓe ka. Akan wannan ƙuduri ake tintini akan matakan mulki. Amma sai a Najeriya abin ya zo ya zamanto daban da sauran wurare. Mun kwafi waɗannan a demokaradiyya da ƙasashen Turai zuwa Amerika da sauransu, amma har gobe ina tabbatar maka su in sun shiga suna taka tsantsan, suna gudun abin da zai bata musu suna. Amma Najeriya ta bambanta da haka. Muna fata 'yan siyasa za su saurari jan kunnen da mai martaba Sarkin Musulmi ya yi a gare su. In suka haka sai musu amfani, su ƙara daraja wajen talakawansu, samu ɗaukaka wajen ubangijinsu, sai kuma samu makoma mai kyau. Amma in suka bi akasarin haka, ba abin da za su jawa kansu sai kaskanci da raini da rashin kuma samun sakamakon da suke nema din.
Duk da kalaman da shi shugaba Tinubu ya yi na cewa zai sarayar da waɗansu a haƙoƙi don Najeriya ta inganta, ana ci gaba da ƙorafi akan wannan ayarin motoci har 120 da aka ga sun rako shi daga filin sauka da tashin jiragen sama na Murtala zuwa gidansa. Wasu suna cewa har ma zuwa masallacin Idi a jiya. A duk da dai wasu na ganin cewa ai kamar ayari ne na wucin gadi, ba dindindin ne za su yi ta bin shugaban kasa haka ba, amma dai ya kalli wannan tawaga?
To Malam Umaru, ai al'amari ko da na wucin gadi ne kuwa, mota ɗaɗɗaya har 120 a faɗin waɗanda suka gani da kuma wanda suka je, wanda ya shige sanin hankali.
Bidiyon ma yana nan yana ta yawo.
To ban sani ba, wataƙila ko Najeriya tana da ta samo kimiyyar amfani da ruwa wataƙila a maimakon fetur ba. To yanzu an ce an janye tallafin mai, wanda a da kafin a janye yana ɗari da da 94 da 92 dangane da inda kake.
da casa'in da Haka.
In kana nesa da Inda man yake ƙara tsada yake. Kamar misali Lagos Abuja Fatakwal dai yana 194. A lokacin ma kuka ake, sai daga hawansa mulki ya ce ya janye tallafi. To yana tabbatar maka daga kalaminsa bai kai awa 3 ba, duk gidajen mai na jihohi 36 shugabannin sun buga musu waya, sun kulle man, suna jira a canza famfo. To a irin wannan halin da ake ciki, ka taho kana shugaban ƙasa, kai ne number one, daga airport saukanka, dawarka daga Faransa, ka biyo Ingila, ka sauka a Lagos, zuwa gidanka, zuwa masallaci. To ina tabbatar maka wannan motocin ko a cikin Lagos suke, watakila ma kashi 50 ɗinsu watakila sun taho daga Abuja, ko mai za su sha. Mai kuma yadda aka janye tallafi ya koma wajen naira 550, wani waje da 40, wani waje da 37. Kai kaddara ma a Lagos ɗin inda suka fi ko ina sauƙi tana wajen 534 da 5 da 7, haka ne?
Eh, to amma a maganar shugaban ƙasa ake, har za a fara za a yi lissafin man fetur ma a tawagar shugaban ƙasa wanda ba a wuce wannan ba.
Dole za a yi, domacin kuɗin nan ba na aljihunsa ba ne, na talakan Najeriya ne. Talakan Najeriya na da 'yanci a kai hakkin mutum miliyan 200 da ɗoriya ko ma kusan miliyan 250 duk yana kansa. To dole ya nuna shugabanci mai kyau saboda na baya suka koye shi. Kai kaddara mota 120 na, ina tabbatar maka a lalace ko da lita 50-50 suka sha, sai sun sha lita 6,000. Lita 6,000 kuwa ko da a naira 500 biyar ne kowane lita, ya zamanto wajen miliyan 3. In kuwa zamanto naira 600 600 ne kowane lita, naira miliyan 3,600,000 misali, 3.6 miliyan a tafiya ɗaya. To irin wannan tafiya a cikin wata ɗaya aka guda 10, nawa kake ji?
Gaskiya.
Miliyan ya zama miliyan 30 ko 36 a wata ɗaya. Ina ka ɗauki shekara, kaga an tafi wajen miliyan 360 a mai kaɗai. To motocin nan ba empty suke ba, jama'a suka ɗauko, jama'a ko za su ci, za su sha. To in mota kaɗai ta ci lita 50 Allowance, to kaddara tafiyar shugaban ƙasa a lalace an baka allowance na 20,000.
Har da allowance ma.
Ko misali a wannan misali function ɗin an baka 20,000, kowace mota kaddara ta ɗauki mutum biyar biyar.
Kullum.
In kai biyar biyar sau mota 120, za ka samu dubu nawa? 6,000. In mutum 6,000 ne misali, a ce 20,000 20, to kana nufin wajen miliyan 120 a allowance ɗin su kaɗai. To wace irin gwamnati muke da ita? Muna kukan cewa mai ya tashi, talaka yana cin kuka dama.
Ga sun mana yawa, ga kaza kaza, eh.
To kukan sai ci gaba da karuwa ne ko dai adalci za a nuna masa? To muna fata, muna kira da babbar murya, mai girma Bola Ahmed Tinubu, ka yi ƙoƙari ka nuna wa 'yan Najeriya kishin Najeriya, sai sauran gwamnoni su bi, sanatoci su bi, 'yan majalisa su bi, sauran kuma talaka sai su bi, sai ka ga ƙasa ta yi kyau.
Na'am. Jim kaɗan bayan da shi kakakin majalisar tarayya ya fidda wasu naɗe-naɗe har 33 na mukarrabai da masu bashi shawara da masu taimaka masa na musamman da sauransu. Yanzu kuma ana magana cewa wata sabuwar kokuwar ta ɓarke na neman waɗansu mukamai masu gwaɓi, masu tsoka, a wato da suka hada da kwamitoci, in ka fara watakila har da na kasafi da sauransu a majalisar. Irin wannan abu zai kai mu ga nasarar da majalisar ku ta yi alkawarin za ta cimma?
To babban kira da nake yi, ko ma ba ni ba, sauran 'yan Najeriya, ina tabbatar muku irin kiran da suke kenan. 'Yan majalisa na sama, sanatoci kenan, da 'yan majalisan tarayya, ku ƙoƙari ku ji tsoron Allah, ku duba Allah, ku duba kuma ƙasar ku. Duk abin da za ku hankoron samu, sai fa in akwai Najeriya.
Gaskiya ne.
Najeriya tana iya rayuwa kaɗai in aka inganta tattalin arzikinta bisa adalci. To sai ka ga cewa an samu daidaituwa da kan ku 'yan majalisa zuwa gwamnoni da kuma sauran talakan Najeriya. Amma in ku ya ku kuna faɗan neman mukamai masu gwaɓi domin ku raya kanku, ku raya iyalanku da na kusa da ku, ba ku damu da sauran talakan Najeriya ba, to alal hakika Albarka ma ba zai shige ku ba. So in babu albarka kuma, duk abin da za ku yi sai dai ku ta faɗin Turawa, a ta samun failure, babu kuma samun mulki mai inganci. Don haka ina jan hankalinku, ku ƙoƙari ku duba Najeriyar, ku sa kishin ƙasa, ku nemi mutane masu kishin ƙasa, ku nemi kuma cancanta, kowa a sa shi a gurbinsa. Misali, a ɓangare ne na kwamiti na ɓangaren lafiya, to sai ku ƙoƙari ku nemi ƙwararren likita wanda ya san aikin likita, wanda ya sa Najeriya a gaba, wanda kishin ƙasar ne a gabansa, sai a bashi wannan ɓangare na likitanci. Misali, in ɓangaren noma ne, sai a nemi wanda ya karatu noman, ya san noman, ba a karanci haka ba, a practically, don domacin noma wani irin abu ne. Za ga mutum yana professor ɓangaren noma, inda baya zuwa practical A aikace, ya amfani da fartanya ko amfani da diga ko amfani da duk wasu abubuwa na farms implement ta faɗin Tura, ko kuma abubuwan da ake amfani da shi a gona.
A aikace.
To talaka wanda bai taɓa shiga aji ba, wala ana tabbatar maka sai ya biyo professor a lesson mai yawa a kai, domin shi wanda yake practical ya san cewa akwai abin da ake kira rotational crop rotation. Bana in ka shuka gyada, mai yiwuwa baɗi sai ka shuka wake, wata shekarar ka shuka masara. Hakan zai wa ƙasar ingancin ƙarin ƙarfi da sauransu. To wanda yake professor zai karanta a haka ne, ba zai iya sanin cewa ya abin yake aikace ba. Don haka sai a haɗa da ƙwararru waɗanda suka san kamun ludayin practical aspect, ko da ba su da karatu mai zurfi, inda suna da experience ɓangaren noma, to a nemi wanda yake da practical manomi a bashi wannan ƙwararren wurin. Ina tabbatar maka cewa ko da professor aka biya, to abin da zai ba zai fi nasa ba. Bangaren engineering, misali abin da ya shafi kere-kere ko wani abu, to sai a nemo wanda yake ƙwararre nan ma, wanda ya hada da practical aspect. Ba wai ka yi dogon karatu a jami'a ko polytechnic ko wani waje kawai a ci an ɗora ka. A'a, sai kana da practical na experience. In kai mechanical engineer ne, mashin kake wargaza ka hada, mota kake wargaza ka hada, tractor kake hada, duk jirgin sama ne, a tabbatar da cewa karatun nakan ya haɗe da practical aspect. In aka haka, to sai a samu ƙwararru, irin ƙwarewa da ake samu a Turai, Amerika da sauran wurare. Sai ka ga cewa ana samun cewa Najeriya ma muna ƙere-ƙeren. Ƙere-ƙeren ba zai faru ba sai in muna da practical aspect. Domacin in babu practical aspect, to duk abin da za a yi ba za a samu cikakken nasarorin ba. Don karatu kaɗai in ba practical aspect, to ba za a samu nasarar da ake nema ba. Nasarar da ake nema yana iya faruwa ne kawai in mutum yana ya ƙware akan abu yau da kullum, yau kayi, gobe kayi, jibi kayi, shekara 1, shekara 2, shekara 10. To alal hakika da kai da wanda suka a hannunka, sai ka gama sun fi wanda suka yi karatun ƙwarewa. Don haka irin wannan kwamitocin da ake faɗa a kansu, sai a nemi irinsu a ba da. Kada a nemi cewa wannan kusa da dangina ne, wannan sarkina ne, wannan ɗan jihata ce, wannan yare na ne, wannan ɗan addini na ne, wannan da ɓangare na fito. A'a, duba cewa ƙwarewarka da kuma kishin ƙasarka. In aka yi haka, to Allah hakika za a samu nasarori masu yawa.
Na'am. Mu kalli wannan batun tattalin arziki da masana suka ba da shawara cewa ɗaukar matakan gaggawa a kan abin da ya shafi harkar tattalin arziki da na garan bawul da shi wannan shugaba ke yi yana ƙara jefa 'yan Najeriya cikin talauci. To a lokaci guda kuma wasu masanan na cewa ai ɗaukan matakan su suka fi dacewa. Wannan kamar ba gwara kan 'yan Najeriya, sai a rasa ko ina za a iya.
To Malam Umar, dukkan mataki dai da za ka ɗauka suna nan a cikin abubuwa guda uku. Akwai abin da ake kira emergency, akwai kuma wanda ake kira short time, akwai wanda ake kira kuma long time ta faɗin Turawa. Na emergency shine na abin na ɗaukan matakin gaggawa na kawo wuƙa, me ake cewa, na maza kawo wuƙa.
Na maza kawo wuƙa.
Akwai kuma wanda ake na gajeren lokaci don a daidaita abu, akwai kuma wanda za a ɗauka na dogon zango kafin a ga abin da zai haifar. To abin da gwamnati ya kamata su yi, tun da sun riga sun yi wa talakan Najeriya illa tun daga kamun ludayin farko na batun zabge Zabge wannan a fuel subsidy ta faɗin tura, ta Hausa fidda tallafin mai.
Tallafin, tallafin mai.
Domacin Najeriya duk wani abu da za ka inganta ta in ta sufuri ne, ta ɓangaren abinci ne, ta ɓangaren magani ne, ta ɓangaren intanet ne, ta kowane ɓangare dole sai ka haɗa da mai. To da zarar an fidda wannan, to sai shafi dukkan al'amuranmu 100%. Don haka muna fata nan gwamnati za ta amfani da wannan dama, kuɗin da za su samu na janye wannan tallafi, su tara shi a cikin ƙaramin lokaci, su inganta matatunsu. In ma ba za su inganta guda hudun ba, sai su gyara ko guda biyu, su ƙara gina guda ɗaya a cikin lokaci ƙanƙanin lokaci. In suka yi haka, to kasuwancinsu na ɓangaren mai ba sai ya koma cewa under global market na mai ba, ya koma cewa ba sai ya shiga ɓangaren dola ba, zai koma zai koma a nairalization, ɓangaren naira ne kaɗai, ba ruwanmu da dala.
Domestic.
Don ma'aikatan baki ɗaya 'yan Najeriya ne, in ma ba su kasance duka 'yan Najeriya ba, kashi 95 ko da kusan 8 'yan Najeriya ne. Da naira za a biya su ba da dala ba. Mai ya kashi 2.5 ko kashi 1 ne watakila expatriates na waje, watakila su ne za a biya da dala.
Dala.
To wannan kuma bai taka kara ya karya ba. Domin cin haka man da ake sayarwa wajen ₦500 din sai ya sauko ƙasa da ₦200 ko ₦150 ma. In aka haka, gwamnati ta yi wa talakanta adalci, za a ga ci gaba a ƙaramin lokaci. Economy babba da matsakaici da ƙarami duka zai tashi a lokaci ɗaya. Da zarar haka ya faru, masu zuba jari daga waje, Turai da Amerika, za ka ga suna ta turar reniya don su zo su zuba jarinsu a Najeriya, sun ga cewa tattalin arzikin ya haɓaka cikin lokaci kaɗan.
Na'am. To mu je jihar Osun, wanda a filin Idi aka samu wata tangarɗa inda har aka yi ta musayan yawo da zage-zage wajen a shirya wa baƙi inda za su zauna. Wannan shi ya kamata ya zauna a nan, wannan ba shi ya kamata ya zauna ba, wanda ya fusata wato tsohon mai magana da yawon a majalisar dattawa, sannan kuma ga mutanen gwamna na jihar, wato Adeleke. Shin wannan ya kamata ya faru a filin Idi?
To astaghfirullah, astaghfirullah, Allah na tuba. Wannan kusan izgali ne ga Allah ma aka yi. Domacin a masallaci ba ofishin shugaban kasa ba ne, ba na minista ba ne, ba na gwamna ba ne, ba kuma na ɗan tarayyar majalisa ko na gida ko na abin ba. Masallaci ɗakin Allah ne. Allah ya ce in talaka shi ya fi kowa talauci, in ya zo sahun gaba, in ya zauna, kadda wani ya zo tada shi.
A tada.
Wanda ya zo da wuri, ta faɗin tura first come first serve, wanda ya fara zuwa da wuri shine a gaba.
First serve.
Iya darajan ka sahun gaba, sahun na baya bai kai ka daraja ba, na baya na uku bai kai na biyu ba, na huɗu bai kai na uku ba. Haka hawan hawa.
To ai shi ne abin da suke kokuwar su samu ladan sahun farko.
Latti suka zo, ba su zo da wuri ba, nema suke ajiye musu vacant place. Kawai ba su zo ba, talaka ya zo da wuri, a ingaza shi baya, su kuma a bar musu fili kawai gaba zube, ba za su zo ba sai dabda ana cikin huɗu ba sannan su zo su zauna. Wannan ba daidai ba ne.
Ko su ja lokaci ma.
Wannan rashin adalci ne. Wannan in ma suna da ilimi addini ba su amfani da shi ba. Muna kira da babbar murya, malamai ku fito a matakai daban-daban ku musu wa'azi. Filin masallaci na Idi, na Juma'a, kai koma na kamsa salawati, ba waje ba ne da za a wa wasu manyan masu mukamin gwamnati reservation. Ba a reservation a masallaci. Wannan gidan Allah ne, ɗakin Allah ne, mafi ɗaukaka a wajen wanda ya zo da wuri, kuma mafi yawan waɗannan talakawa ke zuwa. Don haka a barwa talakawa su zauna, in sun zo su kuma sai su zauna inda Allah ya ba su.
To, na'am. To a ƙarshe mu rufe da wannan maganar ta kisan wannan mahauci da aka yi a Sokoto. Ban san ko ka bibiyi labarin ba, amma dai ya kake kallon irin yadda mutane ke ɗaukar doka a hannunsu? Ana zargin cewa sharri aka yi masa, cewa ya zagi Annabi, bayan wata tattaunawa ta tsakaninsu su mahauta ta fara, daga nan kuma ta bunƙasa har ta kai ga kisan shi wannan. An yi jana'izarsa jiya ko shekaran jiya ne.
Allah na tuba, Allah Ubangiji ya ji kansa, Allah rahamshe shi, Allah biya wa iyalansa haƙuri da 'yan uwansa na kusa da na nesa. To al'amari irin wannan babu daɗi, babu daɗi.
A kalami na ɓatanci ga mafificin halittu abu ne mara daɗi, babu daɗi. Amma yayin da haka ya faru, jama'a su kasance su amfani da hankalinsu, su bincike, bincike mai zurfi sosai kafin su tabbatar da abu. Bayan ma sun tabbatar, doka ba a ɗaukansa a hannu. A yi ƙoƙari a samu mahukunta, a miƙa musu wannan mutumin, ga irin laifin da aikata, ku kuma ku ne Allah ya wakilta a doron ƙasa, ku masa hukunci daidai da abin da ya aikata. In kuka haka, kun aikata ibada, Allah kuma zai ba ku lada. Amma ɗaukan doka a hannu, wannan kuskure ne babba, babu daɗi. Watakila abin da aka masa, watakila sharri aka masa, bai aikata ba. To tabbacin haka ba zai faru ba sai an yi dogon bincike. Don haka hatsari ne babba ka sa hannunka ko furucinka ko ma wani irin taimaka kai wajen kisan wani. Watakila abin da aikatan ba daidai, ko ma da aikatan ba hakkinka ba ne, hakkin hukuma ne. Naka ka yi ƙoƙari ka tabbatar da ka miƙa shi hannun hukuma.
To wasu kuma na gudun wai idan abu ya je hannun hukuma ba za a iya yin hukuncin da ya dace ba, shi yasa mutane ke ɗaukar doka a hannunsu.
To abin da ya kamata ka yi, ka duba tsakaninka da Ubangijinka, kada ka duba tsakanin wani da Ubangijinsa. Ubangiji ya ce yayin da aka zo ba kai zai tambaya ba. Dokar nan ba kai kake tafiyar da ita ba, akwai wakilan dokar a ƙasa, su aka ce ka damƙa su kuma in ma wani laifi aka yi, su Allah zai tambaya, su Allah zai hukunta. Kabarinsu daban, naka daban. Kai sai kai ƙoƙari ka tsare iya naka saboda ka samu hukunci mai kyau wajen Ubangijinka.
To Allah ya ƙara tsare mu baki ɗaya.
Amin.
Bari mu je ga masu kallon mu inda za ku shigo cikin shirin a kai tsaye domin ku ba da taku gudunmawa ko tambaya ko ƙarin haske akan wasu abubuwan da muka tattauna tare da shi Injiniya Magaji Muhammad. Amma kafin haka bari mu ɗan tafi hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo sai mu shiga zagayen ƙarshe. Ku dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta.
To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To yanzu mun shiga zagaye na ƙarshe inda za ku bugo ku ba da taku gudumawa a koyin tambaya ko ƙarin haske ko ma inda kuke jin. To gama kira na farko, kamar yadda aka san ka'idojin, a bayyana suna da inda ake kira a kuma ba da gudumawa taƙaice. Assalamu alaikum. Hello? To lallai muna da tangarɗa, akwai tangarɗa, ba ma jin muryarka sosai. Watakila za ka sake shigowa ciki domin. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Yawa, ka ɗan rage akwatin talabijin ɗinka ƙarar ta.
Masha Allah, da fatan kun yi sallah lafiya.
Lafiya kalau, Adebayo.
Masha Allah, kana magana da sani ma Adebayo majalar Gurmi. Ina ma babban bakon ka kuma baban mu wato fatan alkhairi, shi ma da fatan ya yi sallah lafiya, Allah ya kara masa lafiya.
To Allahumma amin, Allahumma amin.
Masha Allah, to ni ma zan yi magana akan jarida take magana akan yadda wato harkar tattalin arziki ta zama a cikin ƙasar nan da kuma irin matakan da ake ɗauka, wanda a zahirin gaskiya wannan matakai ko da za su haifar da ɗan mai ido, wato talaka shi kam gaskiya yana cikin wato kanun halwa kanun hawa a matsayin yadda aka gudanar da wannan sallah. Ina gaya maka Umar Gombe, in ka binciki al'umma musamman talakan ƙasar nan yadda suka gudanar da wannan sallah, sai dai su yi ambala ga Allah, wanda duk Allah nuna ma ya mata lafiya shi da iyalansa ku je gode Allah. Amma ba dan dai irin bukatu ba wannan na sauransu wanda aka saba yi sun samu an biya wannan bukatu. To muna kira ga ita gwamnati, to ya kamata lalle idan za a ɗauki matakai kamar yadda ake ɗauka su da wuri, to su ma matakan da za a ɗauka wanda talaka jin sauƙi ya kamata su ma a ɗauke su haka nan da sauri sauri, domin ko da wannan wato matakai za su zuwa na Ya zama na sun biyo ba su ma ba tare da bata lokaci ba. Muna yi ma gwamnatin nan fatan alkhairi, kuma sai wannan kashi da aka yi na wannan bawan Allah dan taliki a jihar Sokoto, a zahirin gaskiya al'umma muna kira gare su da su yi tsoron Allah. Ba su bane Allah ba umarni da kuma jagorancin kashe wanda ya yi batanci ga annabi. Akwai dokoki wanda duk musulmin ƙasar nan ya tabbatar da akwai shari'a, akwai kuma doka, wanda akwai dokoki a ƙasar nan wanda kai ba shugaba bane da an ka ba wannan alhaki, kuma shugabanni su tabbatar da cewa lalle duk wanda ya ba daidai ba ana hukunta shi, domin wa'anda ya ba daidai ba a ɗan sasanta masa zuciyarsu. Amma rashin hakan gaskiya yana ƙara jefa al'umma cikin halin da bai kamata ba. Da haka ya kamata mu al'umma mu tabbatar da cewa duk wani magana da mutum zai yi, kai ba baka matsayin ka na hukuma ba, to in ka ga ba ya ba daidai ba, ka kama shi kai shi wurin hukuma, hukuma ita kuma ta ji tsoron Allah ta tabbatar da ta hukunta shi. Don haka wannan al'amari suke faru a wannan jiha, musamman ta Sokoto, ba rawar haka ne aka yi wannan, kuma gashi an sake maimaita, wanda kaga ba abu bane gaskiya na jin daɗi.
To Allah ya
wannan bawan Allah fatan Allah subhanahu ta'ala ya kanshi, Allah albarkaci iyalansa da ya bari. Sannan muna kira ga Allah subhanahu ta'ala ya kawo mana sauƙin matsalolin son ka addabe mu a cikin ƙasar nan.
To Allah
tashi lafiya daga Suleiman Adebayo.
Suleiman Adebayo, muna godiya ƙwarai da wannan gudunmawa taka. Bari mu je ga kira na gaba. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am.
Umar Gombe tare da babban bako injiniya Magaji, ina muku barka da safiya.
To barka ka dai.
Ina muku kuma barka da sallah.
To da fata an yi sallah kalau.
Nuna muna ta gaba.
To Allahumma amin. Allahumma.
Mai magana Alhaji Abubakar dan Hausa ne jihar Kwanta Gora.
To dan Hausa, muna godiya, barka da shigowa.
To alhamdulillah, a gurguje Umar Gombe, zan tafi ga maganar sarkin musulmi.
Na'am.
Da yayi maganar sarkin musulmi da yayi ta yi daidai, amma ni na kan rasa menene dalilin gasar da akwai hurumin magana da dama na matsar da al'umma da ya kamata yi magana bai yi ba. Ai sarkin musulmi shine duk idin da aka hau Buhari na mulki dai ai duk a mace muke, amma bai taɓa yin haka ba sai a yanzu. To duk da haka ya dai latti, amma ya yi daidai, amma magana shi ta yi latti, ya kamata ya mana irin tun baya, ya yi daidai. Sai maganan Umar Gombe, maganan wai Tinubu ya ɗauko mota 120 da suka raka shi, ai babu yawa. In za su injiniya Magaji da ya kula da abin da gwamnoni ke yi, bari mu kwatanta mashi da gwamnan mu.
To.
Daga Mina bai taɓa zuwa cikin mota ba, zai hawo jirgi da sauka hilin jirgin Kwandagora, amma mota fiye da 50 sukan huto MD, sannan a zo na filin jirgin Kwandagora a jira shi a shigo cikin gari. Gwamna ya haka ba ne shugaban kasa su da ma suka tarbe shi a cikin duka a cikin garin Lagos 120, ai mu ɗauka babu yawa, tunda mu mulkin danniya mun riga mun saba da shi. Ya ci gaba da yi haka ba illa bane.
Ya ci gaba.
Kasa ma bai kamata mu kwatanta wai don an sha man naira miliyan 3 ba, a'a, idan da ga adalci za a yi mana wannan duk ba komai bane.
To kace a ci gaba.
A ya ci gaba, wannan ba illa bane kwata kwata, ni ban ɗauke shi wata illa ba.
To da Hausa.
Sai Maganar masallaci da injiniya ya magana da aka yi faɗa cewa bai kamata mutum ya zo da wuri ya shiga gaba ba, a'a, mu dubi shari'a, akwai abin da shari'a ta bada, ina so mu yi aiki da shi.
To me ta ce?
Mutum ba malami kake ba, kaga bai kamata a ce ka shiga sahun gaba ba, ko da kun ka zo da wuri, saboda akwai waɗanda aka iyakance da su shiga sahun gaba, su ne waɗanda suke malamai, ba don kuma ba. Kuma idan aka ce sallah ta ɓaci, a akwai ko da liman ya shiga wani matsala zai iya rarumo. Wato kai don ka zo da wuri kai baka san komai ba, sai aka rarumo ka, me za ka yi? To amma yana da kyau a tada kai da hikima, ba a ci maka mutunci ba da sauran abubuwa, amma akwai waɗanda ke da sahun gaba already, ba kamar yadda ake Najeriya ba a ce an ban sarki wuri kaza ko wani mai mulki, a'a, ba haka bane, amma akwai masu sahun gaba gaskiya a shari'a kamar a tawa fahimta.
To muna godiya ɗan Hausa.
Umar Gombe, maganar ministan noma, ni a Najeriya da ni shawara na ake bi, to kwata kwata kada a yi mana ministan noma don babu son shi. Umar Gombe, a taƙaice na kai shekara 20 ina noma, ina iya yin dubu dubu ko ƙasa da haka. Wallahi ban taɓa sanin wani malamin gona da ya taɓa bani shawarar kai kaza ba. Na riga na iya aiki na, na san yadda zan yi, na san abin da zan yi, na san ranar shuka.
Irin ka muke nema.
To ministan noma a Najeriya bai da amfani a
Irin ka muke nema.
To kaji an ce ana ma fatan ka zama ministan gona ɗin tun da ka san aiki.
Irin ka muke nema dama.
To madalla ɗan Hausa, muna godiya da wannan gudumawa. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam, Malam Umar Gombe da kuma injiniya, kai tsaye suna tare da SMB, ina fatan an yi sallah lafiya.
Alhamdulillah, lafiya ƙalau SMB, muna maka barka da sallah.
Kuna tare da SMB daga jihar Lagos.
To madalla, ɗazu ka kira wayar tana tangarɗa.
To amma ana ji na yanzu?
Eh, muna jinka sosai, muna jinka.
Bari a gurguje, bari in haɗa maganar a shugaban ƙasa ta wato saƙon sallah da kuma maganar shine martaba sarkin musulmi. Injiniya, Allah ya saka da alkhairi, ko shakka babu kuma zan goya akan maganar injiniya ta kira da yi da su shugabanni din, maimakon neman mukami din a ji tsoron Allah, a yi kuma abin da ya dace wajen ciyar da ƙasa gaba. To ita ma sallar dai ɗungurungum ai in mun kalli abin da take koya mana, magana ce ta tarbiyya da bin umarni kuma, domin a obedient din, ma'ana tarbiyya din da bin umarni din, shine ya kawo mu matsayin da Allah ya kawo mu. Allah ya kalli zuciyar shi Annabi Ibrahima ya saukar mishi da wannan wato hadaya din kenan. To kaga wannan ɗungurungun wato tarbiyya, sadaukarwa da tsoron Allah, wanda kuma shine ya kamata a ce mun ɗaura akan dukkan al'amuranmu na rayuwar yau da kullum, ko a wannan irin kadami ka samu kanka na rayuwa. Ɗan kasuwa ne kai, ma'aikacin gwamnati ne kai, malami ne, ko ma dai menene kai, likita ne, lauya ne, ya kamata a ce ka ɗabaka wannan tsari na sadaukarwa ɗin da kuma kamar adalci a tsarin aikinka. Wannan ke mu koma dai digire na addini, duk da ba malamai ba ne, kullum ina faɗa, ai in muka tafi Suratul Qalam aya ta 68, aya ta sura ta 68 aya ta 4, ai ɗungurungun an rufe dan da ce mana aka yi mu koyi da kyawawan halaye irin na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi ta'ala wa sallama. To waɗannan abubuwa ne da duka ya kamata mu kalle su ta digire na yadda za mu yi rayuwar mu. Muka koma ta ɓangaren abokanan mu'amalar mu, ai a Romans chapter 13 verse 8 to 10 shi ma ya yi magana ne akan makamantan irin wayannan abubuwa. Haka Matthew chapter 7 verse 12 shi ma ya yi magana ne akan irin wayannan abubuwa. Da Allah ya sa muna koyi da irin wato abubuwan da muke wato ilimantuwa na addini, da watakila waɗannan matsalolin da rigimar shugabanci ɗin nan da wai duk ba za a yi su ba, da tuni ma ƙasar ta wuce kadamin da ake kai. Wannan tsadar rayuwa ba za a samu kai ba. Muna fata za a kalli cancanta, a yi abin da ya dace, a kawar da son rai, a ciyar da wannan ƙasa gaba. Kuma dama maganar motoci 120 kamar da injiniya faɗa, ai abin damuwa ne, amma ai ba sabon abu ba ne gudanar da gwamnati mai tsada a duniya. Najeriya tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suka fi da gudanar da gwamnati ta tsada. Yanzu ka sa ido ka gani, ana dawa hutu za ka ji kuma tagomashin da za a yi wa 'yan majalisa. Duk irin waɗannan abubuwa ne na wato duk a kalle su. Wataƙila saƙon ba iya mu ba, irin wannan almubazaranci da ake da kuɗaɗe a irin ya kamata a kalla, a rage kashe kuɗaɗen gwamnati domin a kawo ababen more rayuwa a ƙasar mu Najeriya. Nawa injiniya fatan alkhairi, SMB daga jihar Lagos, a tashi lafiya, na gode.
To madalla, in wato SMB daga Lagos kenan, muna godiya da wannan gudunmawa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To ina jin mun rasa wannan mai kira, bari mu je ga kira na gaba. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A Umar Gombe, barka da safiya.
To barka ka dai.
An tashi lafiya?
Lafiya kalau, an yi sallah kalau.
Alhamdulillah, tana magana da Habu Oga mai kantin sauƙi daga jihar Katsina.
To Habu mai kantin sauƙi, barka da shigowa, ya Katsina?
Yawa, da fatan dai Umar Gombe kayi sallah lafiya.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
To ina muka fatan alheri sosai, kuma abokina SMB daga Kano, don Allah ya ranta takaitawa saboda yana cinye mutane lokaci sosai sosai in ya hau. Kasan shi SMB ɗan jarida ne, to kuma in ya biya ɗan jarida kaga sai a ta bugawa.
Eh to amma yana bahasi masu abin da shi yasa nace yana dan bahasi masu wayar da kai, shi yasa muke.
Amma ya kamata a kaga sa ce ka dan takaitawa saboda mutane da yawa suke sa ne ko da yawa sosai sosai.
To masha Allah, masha Allah, insha Allah.
To da fatan da an yi sallah lafiya, kuma na dan ji kadin jaridu.
Haka.
To a ciki akwai wanda na ji shugaban kasa yana cewa ya kamata 'yan Najeriya su ƙara haƙuri. To ai dama mu 'yan Najeriya mutane ne masu haƙuri a kafin faɗin duniya, ba wanda ya fi mutumin Najeriya haƙuri.
To ya kai haka ko?
Na a yanzu haka ɗin da nake gaya maka ba wanda ya fi shi haƙuri.
To.
Dalilin na kuwa nan gun shine za ga gwamnati za ta zo ta yi shi kai tsaye, kuma ɗan Najeriya dole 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 ya haƙura. Ka duba dai cire wani tallafin man fetur ɗin da aka yi.
An cire shi lokaci guda, kuma har zuwa yanzu ba a kama ɗan Najeriya inda zai samu sassauci a rayuwar shi ba a kama shi wani ba. Kuma ana nan ba a gama warkewa kan wancan cire tallafin ba, aka zo aka ce an cire tallafin ilimi na manyan makarantu gaba ki ɗaya. Kuma shi ma ɗan Najeriya nan ya zo ya yi shiru, ya zo ya bi shi. Kuma ba gama daɗewa aka zo aka ce an za wutar lantarki ita ma za a ƙara mata farashin. To ya kamata a ce wa'innan gwamnatoci da ke su tsoron Allah, Allah ne ya ba su wannan dama. In ka cire kwana 30 nan baya, Muhammadu Buhari da ke mulkin ƙasar nan, kuma shi ma yanzu ya kawai sai dai labarin cewa ya taɓa yi. To waɗanda suke a kai ɗin yanzu su tsoron Allah, su tausaya ma talakawansu. Kuɗin nan dai ke ƙasar nan dai ta ɗan Najeriya ne. To ɗan Najeriya ina cikin mawuyacin hali, saboda haka ya fara ce a tallafa mashi. Kaga sallah ce aka yi yanzu, amma sallar nan kawai ma ba a yi sallah ba gabaki ɗaya mu da nan jihar Katsina. In ba wani abu wanda ke gara kwata kwata suke gaya maka. Saboda haka Allah zai tambaye su ranar gobe kiyama. Kuma shi gwamnan mu na jihar Katsina, ina jinjina shi, duk da kira mutum ne mai amana. Akwai wani wanda yake nan cikin Katsina ya kawo shi raguna guda 100 gudunmawa, wai yanka, wai ya a je a yanka. To shi kuma mai girma gwamnan mu sai ya mai mishi da waɗannan raguna, aka saka cikin motocin gwamnati, aka ce a je a mai da waɗannan raguna, saboda shi ne buƙatar su, tunda akwai talakawa a unguwar, a je a kai ba mu talaka. To abin da gwamna ya yi wannan yayi abin da abin a ba mashi, Allah kuma ya taimake shi, Allah ta Ina muku fatan alheri, Umar Gombe daga Ga mai kantin sauƙi, Dabai, jihar Katsina.
Allahumma amin. To Dabai, muna godiya ƙwarai da wannan gudunmawa taka. Bari mu je ga mai kira na gaba, muna da ɗan sauran wayoyi dai da za mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam Umar Gombe, ka tashi lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ya babban bako?
To alhamdulillah, yana jinka.
Kana magana da Musa Abubakar dan Malikin Firo Wamban tun daga jihar Bauchin tarayyar Najeriya.
To dan Maliki, barka da shigowa.
Malam Umar Gombe, ina son yi magana ne akan abu biyu, amma da fari ina son yi maku gyara.
To muna jinka.
Da farko, wane ne shugaban kasa yanzu?
Eh, Bola Tinubu, shugaba Bola Ahmed Tinubu.
A tallan da kuke yi na gabatar da shirye-shiryen ku, ku daga hoton wanda tsoffin waɗanda za kuka ajiye, ku sa sabon shugaban kasa Bola Tinubu. Akwai waɗanda muka gaji da kallon su.
To mun ɗau wannan, insha Allah za a duba.
Da waɗansu gwamnoni, to ku tada su ku saka mana sabon shugaban kasa.
To mun ji, insha Allah za a gyara.
Wannan kenan. Sai na biyu, Akan maganan wanda ya batanci ko ya batanci ko manzon Allah.
Na'am. Yawa, mu bar shi a zargi din saboda akwai maganganu da yawa.
Tunda zargi ne. Malam Umar Gombe, wata kotu ne a Najeriya za ta zartar masa da hukuncin? Kotun koli ne wanda ba ruwanta da addinin musulunci, tana al'amari ne da constitution. A constitution akwai inda aka ce wanda ya batanci wa manzon Allah a kashe shi?
A to ai akwai kotunan musulunci ai wanda mun gani ko a Kano ai an yanke wa wani hukuncin kisa kwanaki.
Idan aka yanke mutum kotu a kotunan shari'ar musulunci, an ce yana da daman ɗaukaka kara zuwa kotun gaba. Malam Umar Gombe, ko ni yanzu na ji mutumin da ya batanci wa manzon Allah, da gani sai shi, wallahi sai na kashe shi.
A'a, me yasa?
Na rantse da Allah sai na kashe shi, ni kadai na zan kashe shi.
Eh, in ka tabbatar kenan, saboda dan Maliki, dan Maliki, abin da muke gudu din ba shine kada a je a yi wani abu da bai tabbata ba, sannan kuma ya zama an zo ana nadama, kamar yadda aka yi wa wannan mutumin Sokoto din, an ce ba gaskiya ba ne.
zargi
An samu waɗanda aka yi ya tabbata, irin su Sokoto, irin su Kano, an yi wannan, amma har yanzu an neme su a rasa. In ba na manta ba, wani shekara ma an dan wannan rigima a Gombe wanda kai ka sani. Wata mata ne ko menene, na dai manta yadda abun ya faru. Ba mutum ɗaya da aka kashe shi. Saboda haka hukuncin da mutane, in dai wannan mutum ya tabbata ya yi batanci wa manzon Allah, hukuncin da aka yi masa ya yi daidai, kuma shi ne mafita gare shi.
To tabbatarwar ne muke magana da kuma ɗaukar doka a hannu shine, dan Maliki.
To yanzu
Eh, bai dace a ɗauki doka a hannu.
Shine ya yi batanci wa manzon Allah ko kuma a unguwarmu, ya za a yi sauran jama'a ta tabbatar? Sannan kotu kuma tana amfani ne da iya magana irin na lauyoyi.
To ai kamar yadda shi injiniya ya ce, idan kai iya naka sai ka bar wa shugaba, in bai yi ba to shi kuma Allah zai tambaye shi. To wataƙila in muka tafi a wannan shawarar za mu samu mafita insha Allah. Kamar wayar dan Maliki ta katse. To dan Maliki, ba mu muka katse ka ba, amma dai akwai buƙatar a riƙa kai zuciya nesa Kuma duk wanda ya yi irin wannan a tabbatar da cewa ya yi, sannan a miƙa shi ga hukuma. Da fatan Allah ya bamu dacewa. Assalamu alaikum. Bari mu ƙara waya ɗaya watakila. Na'am.
Alhaji Umar Gombe, muna lafiya?
Lafiya lau.
Ya hidimomi, ayyuka?
To alhamdulillah, sai ka ɗaga murya muna.
Suna na Lawal Muhammad mai unguwa Saulawa, Katsina State.
To Lawal Saulawa, barka da shigowa.
Ina ma babban bako barka da sallah, ina kuma gaida shi kuma ya jajirce hakura. Shi yawancin wasu 'yan na ji mutane da ɗan maido wasu 'yan rasuka kai ya damu da wannan a matsayin shi na
Kwarai, ya saba ai.
Na san ya saba ai, babban mutum ne. Ai irin su muke so wallahi, muna so suna wayar da mu.
Haka.
Saboda da in na buga koya kamar haka ina kyarma, amma yanzu na tsaye irin su kuma suka sa muka waye har muka yi challenge din manyan mu, mu haɗa musu wasu abubuwa. To haka mu duk wanda zai zo ya yi musu wani abu, mu ba wai so muke ba, babu jin daɗi, amma muna ba su haƙuri da Allah takura. A matsayin su na manya su gaba da faɗakarwa. Kuma batun zan ɗauki batun sharhin da wannan Tinubu, maganar Tinubu na hakura da talaka ya hakura, ya ƙara haƙuri kan tattalin mai. Mu tsakani ga Allah mu mun hawa haƙuri ai ƙara Buhari. To kaga Buhari yanzu shi turu ma yake yi, bai ma hidi ba mu gani. To amma shi yana har yanzu ko mun kasa gani. Albashi ma yanzu kaga federal government ba a yi musu ba, haka nan suke tallafin. Sannan kuma yawanci tallafin da ake za a ba talaka, kamata yadda kai a matsayin kamar da jarida Alhaji Umar mai to talaka yadda yake cikin yanayi yanzu, ya kamata a ce can kun san cewa yanzu ya kamata a ce an tallafa mutane samu yadda aka yi sallah, ko yaya ne dai mutum ya san samu dan sabunta.
Gaskiya ne.
Wallahi sai ka shiga za ga gidajen ba a yi abinci ba, ba a mayar kayan sallah ba, abin sai zai yanzu nan duk gashi nan za gani ba makwabta, wannan yayi maɗan wannan bai ba, sai abin ya zai ma abin tausayi, sun yi to suna kallon makwabtansu.
To amma yanzu Saulawa, kai ka ga alamun kamun ludayin shi wannan shugaban zai haifar da ɗa mai ido ko?
Eh, ni na yarda da shi, ni dan PDP ne, ka gane, dan PDP ne ni. Ina son Atiku Abubakar, ina son Atiku Abubakar sosai, amma shi yanzu muna ganin ya ɗauko, amma turbar da aka ɗauko mu so muke yadda ya magana, ka gane, na tallafi za a yi saurin janyar an ce an hidda kuɗi biliyan 70 da kaza za a raba ma'aikata da mutane, to shiru. To kaga shi ba ba amma hidi bare mu sare. To amma yanzu wannan shi ta a hidi kun ba a yi ba, mu muna so a yi aikace kamar yadda shi wannan yake yi. Kaga ai ya hidi matakai uku wa'anda in aka bi taimakon gaggawa, abin ga na gaggawa, agaji wanda talaka ke so yanzu kamar yanzu. To in aka yi wannan, to alhamdulillah mu muna kyauta min su. Saboda muna addu'a Allah ubangiji ya
Gaskiya ne. To Allahumma amin. Allahumma amin. To muna godiya.
Ina zuwa kai ma gaida mani, kai mani gaisuwa ga sarkin shan shayi.
Eh, lalle kuwa ya tafi hutu.
Ina jiran shi ya kawo min shayi na mai zafi.
To masha Allah, muna godiya.
Ya turo mani kuɗi in je in sha mai zafi. Dan na shi da wurin 30,000 da wani abu yake sha a Abuja.
To zai ji sakonka insha Allah, muna godiya.
Allah ya tsare.
To amin amin injiniya.
Albarka.
A cikin sauran mintocin da suka rage mana.
Nagode, nagode.
A cikin sauran mintocin.
Sun kai nawa?
Minti 8. Ko 7 ma da yanzu. Me za ka ce akan waɗannan kiraye-kiraye?
To alal hakika Umar Gombe, mun ji kiraye daga jihohi daban-daban, kowa da irin fahimtarsa da sauransu.
Haka.
So a gurguje dai, dangane da wanda suka rizabin ma jami'an gwamnati sahu a bayan liman, ai su ba malamai ba ne. Jami'an gwamnati dukansu mun san ba malamai ba ne, mafi yawansu sun amfani da mukamansu ne suka je. To a kowane sau dole kowane masallaci, ko da na kan salawati ne, za ka samu at least setin ƙwaryar imam malamai ne, ko da ba a faɗi ba. Abin da ni ne ke faɗi, talaka da suke zuwa da wuri a bar su gaba. Ai mafi yawan masu ilimin sun san inda za su tsaya da bayan liman. Sauran wurare kuma ko da mutum ba da ilimi ya ci gaba.
Ya wuce mutum 20, 10 haka
Wanda suke saitin liman, wanda dai in ya juyo ko a makance zai cafko mutum. A nan kuma ina tabbatar ko kamsu salawati ne, ina tabbatar maka da mutanen kirki wanda at least zai sun san karatun daga Fatiya zuwa Alamtara, wanda za su iya gudanar da sallah. To ina gaya maka cewa ba ni son masu mukamin mulki su amfani da mukamansu, girman kansu na ofis, su kai shi masallaci. Abinda nake faɗa kenan a kai.
Kowa ya zo daidai da zuwansa. In sahun ƙarshe ka zo, ka zauna a can.
Ka tsaya a can.
Amma ba za a ma mutane reservist abin nan ba, ba za ku taho ba sai dab da an fara huɗu ba. Wannan ba daidai ba ne. Ina kan mataki na akan wannan.
To, masha Allah.
Yawwa.
To akwai kuma ina jin dai irin su maganganun su yawa, kamar maganar shi Dan Maliki yadda yake maganar ko shi ya ce zai iya kisa.
To, wannan kuskure ne mutum ya ce ya ɗauki doka a hannunsa.
In ya samu irin wannan
Duk abin da za ka yi, tabbaci shine komi. Bayan tabbacin kuma, shin Allah kai ya ɗora abin? Shine babba.
Yawwa, wajen zartarwa ɗin.
Yawwa, zartarwa. So dole akwai hukumomi kuma dama an ce su ne wakilan Allah a doron ƙasa, to sai a bar musu abinsu a wannan kenan.
Gaskiya ne, Sosai kuwa.
Yawwa.
To akwai ina jin to kiraye-kirayen da suna nan da yawa, na wasu sun shige min duhu akan ra'ayoyin mutane ɗin. Yau ba mu samu wata mace ma da ta bugo ba. To amma a ƙarshe, watakila cikin minti 2 ko 3, a kan da ya harkar tattalin arziki ɗin nan, a har yanzu ana ganin wannan kujera ta gwamnan babban banki ba a maye gurbinta ba, ga ma shugaban EFCC da aka jaye shi ma ba a maye gurbinsa ba. Wannan ba wuraren da ya kamata za a gaggauta?
Tana da muhimman wurare ne wanda dole a ɗauki gaggawa sosai a wajen maye gurabensu. Kuma ni a kullum abin da nake kira, a nemi ƙwararru wanda suka dace, gogaggu a kan layinsu, masu kishin ƙasa a saka. Misali kamar EFCC da kai magana, yana da kyau a samo daga ciki wanda suka samu orientation ɗin ciki, amma masu kishin ƙasa, wanda ba su tsoron kowa, wanda su ƙasar ce a gabansu. Kamar misali a EFCC lokacin Nuhu Ribadu da mai girma a Olusegun Obasanjo ya saka shi, ya taka rawan gani sosai. Amma an ce lokaci akwai director operation ɗinsa, Muhammad Wakili, tsohon kwamishina na Kano.
Na Kano, oh.
Wanda a 2019 aka yi zaɓe, ya tsaya ya jajirce, ya ce dole sai an yi gaskiya da sauransu.
Na ga ma gwamnan Kano kamar an ce yana neman sa, watakila ya zo su.
To, ya ga ƙwarewansa ne a da, amma in har zai wa ƙasa amfani sosai, kujerar EFCC ya kamata a bashi, domacin lokacin da duk nasarori da Nuhu Ribadu ya samu a wancan lokacin, shine director operation. Duk wata ma'aikata kai ko ta local government, in aka ce director na operation, shine gaba wajen samarwa wannan ma'aikatar a wannan headway a faɗin Turawa, that is mafita. Don haka shi Muhammad Wakili, tsohon kwamishina na Kano, tsohon kwamishina na Katsina, tsohon kwamishina na wasu wurare, da jajirtacce ne sosai. Kai, ina tabbatar maka bayan ya bar kwamishina ma a Kano, dan jihar Gombe ne da ya koma, mai girma gwamna Inuwa Muhammad Inuwa ha ya ɗauke shi, ya ba shi shugabancin task force. To ina tabbatar maka a North East ba inda ya kai Gombe State zaman lafiya, saboda ƙwarewarsa, jajircewarsa da tsayon dakansa. Don haka irin waɗannan mutane jajirtattu ya kamata an ba su irin EFCC. A gaskiya babu laifi in an nemo shi, domin a ta inda ma abin ya faɗuwa ta zo daidai da zama. Shi Nuhu Ribadu, tsohon shugaban EFCC din, shine National Security Advisor. Ya san ƙwarewarsa, ya san ƙoƙarinsa, kuma na san wisdom ɗinsa na Nuhu Ribadu. In Allah da zai amfani da ƙwarewarsa, ya yi amfani da irin waɗannan ƙwararru, ya kawo su, ya sa su a wannan, tun da dama layinsu ne, sun san aikin, kuma Najeriya a gaban su take, kishin ƙasar shine damuwarsu. To yana da kyau a kawo wanda zai fitarwa Najeriya kitse a wuta, irin shi tsohon kwamishina a Muhammad Wakili, wanda ake masa lakabi da Cingam.
Singam.
Singam, kana da faɗi Singam, a wannan tsohon ɗan sanda ne a India wanda ya taku abin nan sosai, aka ba shi lamba ta girma wanda babu irinta a duniya.
Shine ake kwaikwayon.
Ake koyonsa, saboda kaga aikata abu na kirki ne.
Gaskiya ne. To muna godiya ƙwarai da gaske, injiniya, da wannan gudunmawa. To masu kallon mu duka duka anan zamu da sa'aya mu kuma ja linzamin shirin, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu, kutare mu a daidai wannan gaba domin ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. A madadin shi bakon namu, wato Injiniya Magaji Muhammad, da kuma ku da kuka bugo kuka ba da taku gudunmawa daga sassa daban-daban a cikin wannan shiri namu na yau, sai kuma Mr. Pamilerin wanda ya naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Bright ya sada mu da ku. To ni Umar Muhammad Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance lafiya, ma'assalam.